Sai wata rana.
Sanda zuwa.
Yawa. Ya haƙuri fa na barka kana jira.
Wace magana jira? Ai na ɗauka ma baki so ba.
Na yi niyya sosai kada na zo. Amma so ya tursasa ni a gaba kuma bai banni a ko'ina ba sai da na zo gare ka.
Na gode wa so da ya min abin da ni ba zan iya yi ba. Dan motsa kici.
A'a. Ni fa har yanzu akan bakata nake. Ba zan kusance ka ba saboda lokaci bai yi ba.
Okay.
Kuma na tabbata akwai dalilin da ya sa ka dawo.
Ƙwarai kuwa akwai, saboda kin nuna kina buƙata ta fiye da komai a rayuwa. Kika bani amana na ci. Kika nuna ma kowa ni, amma na guje ki. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka faru a baya. Lokacin zuciyata ba ta koyi son ki ba. Babu abin da ke cikinta illa yaudara da son kusantar ki. Amma yanzu ni na dawo, na canja halina saboda soyayyarki. Ina so ki min gafara. Ki bani dama. Wannan karin insha Allah zan share miki hawayenki.
Muktar, ba zan ɓoye ba, har yanzu akwai son ka a cikin zuciyata. Kuma ka san mutum yakan yi rantsuwa ya zo ya yi kafara. Ko kuma ya ce Allah ya isa ya zo ya ce ya yafe, ko kuma ya ce sai wata rana kuma ya dawo. Saboda haka tunda akwai son ka a zuciyata har yanzu, to ka ɗauka tafiyar da kai a baya babu ita ko a cikin tarihi.
Allah bai, mun shigo layin da kace. Allah bai.
Eh?
Ga mu a layin da kace a kawo ka.
Ha, ga layin na ai.
Wannan ba?
Eh, nan ne. Ya haƙuri da Allah. Wallahi bana cikin hayyaci na ne. Isa. Ha, yawa, barka dai. Nan shi. Nan shi, na gode. Yawa. Am, tsaya. Alhaji yana nan ne?
Wallahi baya nan, sun fita da Hajiya.
Ke, ina suka je?
Wallahi ban san inda suka je.
Ok, to shi kenan mu shiga ciki.
Okay.
Safina, ba san wani abu ba. Akwai wasu kuɗaɗe na da na adana. Ina son yi wani kasuwanci da su. To amma ina nan ina ta tunanin wani kasuwanci zan yi, wani kasuwanci zan yi, sai yanzu kawai Allah ya nuna min ga irin kasuwancin da ya kamata in yi da su. Kin san me zan yi da su?
A, sai ka faɗa.
Wato, restaurant zan buɗe miki saboda jama'a kowa da kowa ya zo ya riƙa cin abinci a wurinki.
Taɓe. Wato ka zaɓi na riƙa dafa abinci kowane siɓili da kowace siɓili wasu zo su ci kenan.
Ba haka nake nufi ba. Abin da nake so kowa da kowa jama'a su zo su riƙa cin abinci suna cewa matata ta iya girki. Shine kawai.
Kai baka amince da iya girki na ba kenan, kana so duniya ta ci ta tabbatar ko? Idan kuma duniya ta ce ba daɗi, sai kai ka fara tunanin ko kai ne kawai kake jin daɗin shi. Sai kuma ka ƙwace darajar da ka bani ta ɓangaren iya girki ko?
Safina, ke a kowane lokaci babu dama in yi magana sai dai ki ce sai ke sai kin yi ƙoƙarin yadda zaki ki ƙure ni.
To ai ko kai komai ne, you are always on the wrong side. Ni kuma I'm on the right side.
Kai, Allah sarki. Ni ban taɓa ganin mutumin da zai yi kuskure guda ɗaya kuma a ɗauki wannan kuskuren nashi ya zama ya yi baƙin jini a duniya kamar ni ba.
Abdulwahab, ba baƙin jini kai ba. Tunda har na ƙi Abdulmalik na zaɓe ka, ka kuma amince ka zauna da ni har abada. Alhalin kuma shi ya fi ka so na, kuma na tabbata ba zai taɓa iya ɗauka na ya miƙa wa wani ba.
To amma me yasa kin san ya fi ni son ki, kika bar shi kika dawo wurina? Me kika aikata to yanzu a cikin soyayya?
To ai abin da na yi daidai ne.
Don ka san Abdulmalik shi yake so na, ni kuma ni nake son ka. Kuma ni na ba ra'ayin zuciyata. Akwai wata magana da nake so in gaya maka.
Faɗa min, ina jinki. Faɗa min mana. Oh, dan Allah ki faɗa min.
Abdulwahab. Haba, me haka? Ya kamata fa ka cire wannan abin daga zuciyarka. In ba haka ba, tunani wallahi zai kashe ka. Ka bar abin da ya wuce ya zama ya wuce tun a baya.
Haba Aliyu, wannan wani irin abu ne? Me haka? Ya za ka zo ka same ni ba ta faɗa min abin da za ta faɗa ba, da ka bari ta gaya min ma ai suka tashe ni, wannan wani irin abu ne?
To me za ta faɗa ma da fata ba da amma tun can a baya ba? Me za ta faɗa ma? Ya kamata ka cire wannan abin daga zuciyarka saboda kar ka je ka jefa kanka a damuwar da babu gaira babu dalili.
Look, bari ka ji. Idan kana tunanin damuwa ta ce akan Safina, to akwai gaira kuma akwai dalili. Sannan tunanin Safina, bari in gaya maka, shine abokin hirata. Na fi so in kasance da shi fiye da komai a rayuwar nan kake gani. Saboda haka kar ka ƙara zuwa ka same ni ina cikin wannan yanayin ka katse min tunani. Na gaya maka.
Abdulwahab, ya kamata ka cire soyayya wannan yarinyar daga cikin zuciyarka. Domin ko matar wani ce. Matar wani ce za ka ɗauke ta ka sa ta a cikin zuciyarka, ka kwanda ita ka tashi da ita a cikin zuciyarka. Bai kamata ba, ba sai an faɗa ma wannan abin haramun ba ne. Kai ma ka sani.
Eh, babu ruwanka. Babu ruwanka da duk wani yanayi da za ka zo ka same ni a ciki. Duk abin da zan yi babu ruwanka, ko ya dace ko bai dace ba bai shafe ka ba. Na gaya maka ni dai.
Au, haka za ka faɗa? Ni fa mutumin ne da ya cancanta a ce na faɗa ma gaskiya ne. Amma kuma na faɗa ma kana ta ƙi kana kwane-kwane, to shi kenan.
Da Allah matsa malam da.
Muktar, ka yi mun adalci kenan? Ka san na gaya maka dangantakar da take tsakanina da baban yarinyar nan. Na shaida maka da ina da ɗashi zan saka yi mun wannan abu. Yanzu shi kenan ka ɓata zumuntinmu da uban yarinyar nan?
Sai wata rana.
Yanzu yin haka kai mun adalci kenan?
Ba maka adalci ba Alhaji, kuma ni ma ba kaina ba. Amma abin da na aikata ya dame ni kuma na yi nadama. Shi yasa na je na nemi mahaifinta don ya gafarta min. Kuma don Allah ku yafe min. Yanzu na canza rayuwata. Na canza rayuwata, yanzu na koma sabuwar rayuwa.
Haba Muktar, abin da kai wannan shine sakayin da za ka yi mana? Bayan duk abin da muka yi maka, kawai ka gudu ka ba mu kunya? Ni ban taɓa tunanin ma za ka iya rintsa idonka ka dawo ka kalle mu da idanuwanka biyu ba.
Hajiya, babu yanda zan yi ne. Saboda na koma can abin ya dame ni. Kuma ni gara in ji kunya haɗa ido da ku da in zauna da abin da na aikata a can a tattare da ni. Amma dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ku gafarta min.
Muktar, ba zan iya cewa ba zan yafe maka ba. Saboda Allah subhanahu wata'ala ma muna yi masa laifi kuma ya gafarta mana. Muktar, babu komai. Allah ya mana gafara gaba ki ɗaya.
Assalamu alaikum.
Na san na yi laifi.
Amma ki haƙuri, domin kin san ba zan yi latti ba dalili ba ko?
Na sani. Kawai dai ban saba da hakan bane, shi yasa nake fargaba.
Fargaba? Fargaba me kuma?
Kada wata ta ganka a waje ta ƙwace.
Ai tauraro da ke sararin samaniya ba ta fargaba. Saboda me? Ta san a matsayinta take kuma ba ta faɗo ba. Sannan kuma bayan ga haka ta yarda da haskenta. Haskenta shi ke haskaka ta, ba ta dogaro da hasken wata. Ke tauraruwa ce, kina tauraruwa mai ne fargaba?
Ka san shi wata a kullum yana cikin taurari ne. Kuma kowacce tana neman kusanci da shi. To kaga idan ka shiga cikinsa ai dole na yi fargaba.
Ina so ki san cewa duk yawan taurarin da suke kewaye da wata akwai guda ɗaya wadda ta yi fice, ita ce Zara. To ni in wata ne ni, ke Zara ce.
Na gode. Allah kuma ya sa ka bani a cikin karagar da ka ɗora ni, kada ka sake ni.
Karagar da na ɗora ki ko ke biki isa ki sauke kanki ba balle ni. Ki tsaya ki la'akari da sarki. Shin wai in sarki ya hau karaga yana sauka ne in dai ba ya mutu ba? To haka ki. In Allah ya yarda ba abin da zai raba ni da ke sai mutuwa.
Na sani. Kada na sakankance mu ci abinci don yunwa ta ci ƙarfi na.
To. Ai kiran gaban ki ga na daɗe. Gwanda kawai ma kin ci abinci ba sai kin tsaya kin jira ni ba.
Wato ma kana nufin zaka sake yin dariya ka kenan.
A'a, ya haƙuri, ni ba haka na ci ba.
Na kwana.
Lafiya lau. Tauraruwar rayuwata. Kin tashi lafiya?
Lafiya ƙalau mamallakin zuciyata. Lafiya kuwa Abdulmalik?
Wallahi na rasa me ke damuna. Kawai na ɗan zauna haka sai na ɗan ji wani zafi a kaina. Can kuma daga baya sai jiri ya biyo baya.
To ka je asibiti mana.
Yanzu Safina, saboda ɗan ciwon kansa na je asibiti. Lallai kina ji da ni.
A? Ai abin da zai sa in rabu da Abdulwahab har in cire shi a raina ai sai dai soyayyarka.
Ko? Saboda me kika ce haka?
Abdulwahab mutum ne mai barkwanci, shi yasa nake.
Zumunci ya kullu. To yadda Ubangiji ya haɗa mu, Allah ya haɗa mu aljanna gaba ɗayan mu.
Ina so in roƙi wata alfarma a gare ku. Abdulwahab, Safina, in Allah ya ba ku ɗa namiji, ina roƙon ku sa sunana. Sannan na raba dukiyata kashi uku. Abdulwahab ka ɗau ɗaya, Safina ki ɗau ɗaya, Muktar ka ɗau ɗaya. Takardun da kome suna hannun Muktar.
Abdulmalik, cuta ai ba mutuwa ba ne.
A'a Safina, kar mu yaudar kanmu. Daga ganin cutar nan ta ci ƙarfina, sai da in ce muku sai wata rana in Allah ya haɗa mu aljannarsa.
Sai wata rana.
Sai wata rana.
Ki ɗau haƙuri abubuwa da nema.
Sai wata rana kai haƙuri ka daina kuka.
Gani nan gare ki, abuwa ki yo min, yar uwa ta ki yafe mini, ki yi haƙuri ki dawo, gani na yi tuba.
Sai wata rana, sai wata rana, dama ni ba matar ka cewa, ka yi haƙuri ka koma ban dace da kai ba.
Assalam alaikum, juyo ki gani ni ne mijinki ina da rairaya, ki yarda da ni yan mata ban cuce ki ba. Na yi nazari abin da na yi bai dace da ke ba.
Sai wata rana.
Abuwa ki yo min dan Allah gunki na yi duba.
Sai wata rana.
Allah ma yana son mai haƙuri zan so ki duba.
Sai wata rana.
Na yi durkuso a gaban ki, ki yafe mini na tuba.
Sai